Rikicin cikin gida na ci gaba da ƙamari tsakanin tsagin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari da mai littafi a jihar Kano, tun bayan da tsagin mai kayan marmari ya gabatar da Sanata Mas'ud El Jibril Doguwa a matsayin sabon shugaban jam'iyyar reshen Kano, wanda suka ce shine halastacce. Honorable Gazali Musa Obasanjo shine mataimakin shugaban jam'iyyar NNPP shiyar Kano ta tsakiya. Ya ce dama ɓangaren su shine halartaccen shugabanci, domin a wannan tsari aka zaɓi gwamnatin Kano.
Wato abin da mutane ba su gane ba wasu daga cikinsu shine su yi tuba da tubale da dawa kan tsarin gaskiya, shine abin da suke ganin cewar girman kai ba zai basu su yi ba. Amma ina mai tabbatar wa duniya cewar tsagin mu, tsagin jam'iyyar NNPP mai kayan marmari, shine tsagin jam'iyyar NNPP, kuma a kanta platform ɗinta muka yi takarar gwamna har Abba ya ci gwamna, a kanta Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya takarar shugaban ƙasa. Allah ya bamu abin da muka samu da ba a kai ga nasara ba. Ina mai tabbatar da duniya cewar Injiniya Abba Kabir Yusuf a kan platform ɗin mu ya ci zaɓe kuma gwamnan mu ne. Babu wanda ya sai ce wai wannan gwamnati ba tamu ba ce. Domin da wahalhalunmu da ƙishirwanmu da cinmu da shanmu da rashinmu da samunmu, mu muke kira da gwamna ya tsaya a matsayinsa da shi kansa ma da kowa da kowa ma da yake kirarin littafin. Littafin nan ba da shi muka karɓo jam'iyyar nan a hannun wanda muka samu ba, bayan ana mana karnuka a ragowar jam'iyyu. Ana koran mu mu bi ta nan mu bi ta nan. Ana zagin mu da cewar muna sa jar hula muna menene, ba za a yi ba. Don haka muka zo kuma al'umma suka karɓa, al'ummar jihar Kano NNPP suka zaɓa dukkanin tallukan da muka yi ka ɗauko mana maraba da mai kwandon daɗi. Jam'iyyar NNPP za mu riƙe miyo nasara, maraba da mai kwandon daɗi. Mu muna nan kan kwandon daɗinmu, shi al'umma suka karɓa.
Wannan rikici dai na shugabanci ya sa shakku a tsakanin al'umma da tunanin wane tsari ke kan daidai. Honorable Hassanu Suleiman Dungurawa shine shugaban jam'iyyar NNPP mai littafi a jihar Kano.
Ko da za mu yi rigima dai, ai bai kamata a yi rigima da baƙo ba wanda bai san abin da ake ciki ba. Balantana mu ba ma rigima da su. A matsayinsu na 'ya'yanmu, kullum burinmu da fatanmu shine su yi daidai kuma su tsaya akan daidai. Shi kuma wannan baƙo da suka ɗauko a gigice, na tabbatar maka ba wani abun arziki zai iya ba, kuma bai ma san yadda abun yake ba. Saboda haka na kira a gare su da lallai lallai su tsaya su dinga ƙoƙarin rama alkhairi da alkhairi, ba a yi ma alkhairi ba ka zo kana neman sharri. Wani abubuwan da suke yi ba inda zai kai su. Mu mun ga irin wannan da yawa. Saboda haka ba wani rarrabuwar kawuna, al'ummar jihar Kano suna tare da mu kuma muna tare da su. Mai girma gwamna yana aikace aikacen sa na alheri, mai girma jagora yana al'amuransa na takararsa shugaban ƙasa cikin ikon Allah.
Masu sharhi kan al'amuran siyasa a Najeriya irin su Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa na Jami'ar Bayero da ke Kano na ganin cewa idan har ba a daidaita wannan rikici ba, na iya haddasa musu matsala a zaɓen shekarar 2027.
To, rikicin cikin gida a kowace jam'iyya yana haifar da rauni ga jam'iyyar, kuma rauni yana haifar da faɗuwa zaɓe. Don haka wannan rikicin na NNPP, idan ba a shawo kansa ba, labudda zai haifar mata da rauni, kuma labudda in aka kai ga 2027 a haka zai iya haddasa mata faɗuwa zaɓe. Kuma babu mai rabauta da irin wannan rikicin kamar jam'iyyar da take mulki a matakin ƙasa, wato APC kenan. Saboda haka za a wayi gari ko da mutane suna son sauyi a matakin ƙasa ya gagara, saboda duk jam'iyyun hamayya an raunana su. Rauni ya sa ko dai waɗansu sun koma cikin APC ko kuma sun zauna a jam'iyyar da suke sun yi mata antifati, sun sa ta faɗi. Don haka ba abin mamaki ba ne idan akwai hannun APC wajen haddasa rikicin cikin gida a jam'iyyu irin su NNPP ɗin. Haka kuma labudda akwai wani abu a cikin NNPP ɗin wanda yake na ko sakaci ko ganganci ko son zuciya.
A ranar 1 ga watan Nuwamban shekarar 2024, Wata kotun tarayya a jihar Abia ta yi hukuncin cewa jam'iyyar NNPP mai kayan marmari tsagin Boniface ne halastaccen shugabanci na jam'iyyar. Sadiq Muhammad Fage, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.